WhatsApp tambayar. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya kuma ya yi rahama ga hajiya, amin. Tambaya ta tana da alaƙa ne game da tambayar da aka yi akan ba da kuɗi wurin neman aiki. Amma ko me hukuncin manyan 'yan siyasa ko manyan mutanen gari da suke ba da kuɗi saboda a ba su slot na aiki saboda baiwa mutanen da suke wakilta? Allah ya saka da alkhairi. To, masha Allah da ɗanta.
Yaran biyu ne ma.
Masha Allah. Za ki musulunta? Kina jin Hausa? To, masha Allah, ki ce ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi rasuluhu. Wannan ita ma za ta musulunta? She is your sister? Okay. You speak Hausa also? You don't speak Hausa? Okay, come near me. You say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, Muhammadan, Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Say, I bear witness. I bear witness. There is no God worthy of worship except Allah. I bear witness that Muhammad, Muhammad, Muhammad is the messenger, messenger, messenger of Allah, of Allah. Okay. What is your name? Gift. So it will be good to take a Muslim name. What name do you like? Huh? Zainab. Mashallah. And your sister? Esther. So what name? Salamatu. Salamatu. Okay. And this is your son? Okay. Allahu Akbar. She is already a Muslim. Why is his father? He's dead? Huh? Yes. Okay. Anyway, sai ku ji learn about her issue, insha Allah. Insha Allah. So. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wai wato hukuncin manyan 'yan siyasa ko manyan mutanen gari da suke ba da kuɗi saboda a ba su slot na aiki saboda su ba wa mutanen da suke wakilta. Eh to, su ma idan suka yi wannan a gaskiya in ba ya zamanto tilas ba na kan cewar ba yadda za a yi dole sai ta haka. To in suka yi da wannan niyyar zai zamanto kamar sun yi ne domin wato su taimaka ma mutane akan abin da yake haƙƙinsu ne. Kuma abin da ya sa in ba ta tilas ba bai halatta su yi wannan ba, saboda in suka yi taimakawa ne akan saɓan Allah, tunda daɗa ƙara tabbatar da wannan mummunan al'ada ce wadda ta zo ƙasar mu. Wannan mummunan al'ada wadda yake cikin 'yan shekarun nan kaɗan kuma da zuwan mulkin siyasa ne aka samu wannan. Ana tafiya yana ɓaci, yana ɓaci har ya kai yanzu kusan ba a zancen cewar ka je ka nemi aiki a baka bisa cancanta, sai dai kawai a baka bisa alfarma. To idan ya zamanto haka, idan waɗanda suke manyan 'yan siyasa abin da ya wajaba su yi da manyan mutane su yi ƙoƙari su yi yaƙi da wannan al'adar a matakin farko, maimakon su bi tsarin da ake bi na ɓaci domin suna ganin kan cewa su taimaka ma waɗanda suke wakilta don kar a ce ba su komai ba, gara su yi ƙoƙari su haɗa kansu Su haɗa kansu su samu ƙarfin da za su canza wannan mummunan al'ada a cikin wannan al'umma tamu, wanda tana buƙatar yaƙi ba kaɗan ba. To sai tambaya ta ƙarshe.